Wannan labarin shine wani aboki ne, sai wani mutum ne ya wayi gari sai kasance mahaifiyarsa ba ta da lafiya, matuƙar rashin lafiya. Ya rasa inda zai sa kansa, kuma ya wayi gari baya da ko sisi a tattare da shi da zai saiwa mahaifiyarsa magani. Tana cikin wani irin mawuyacin hali, unconscious, wata san halin take ciki ba. Daga ƙarshe sai tunanin abokinsa, sai ya kira wannan aboki da nufin ya ranta masa kuɗi ko ya taimaka masa domin ya sayo mahaifiyarsa magani. Ganin muhimmancin wannan bayanin da wannan aboki ya kira zuwa ga abokinsa, abokin bai yi wata wata ba, shi ma abokin bai da kuɗi, amma bai so ya gaya ma abokin cewar baya da kuɗi. Hankalinsa ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya rasa ya zai. Sai ya shiga cikin gari da zumman neman wata hanya, wala Allah ko zai samu. Ya dawo gida domin ya sake duba jikin mahaifiyarsa, ko da ya zo kawai sai ya tarar da magunguna a gefen mahaifiyarsa, kuma alamun farin ciki da fara'a da nishaɗi ya lulluɓe ainihin mahaifiyarsa, alamun sauƙi ya samu. Sai ya ga magunguna, sai ke ce, "Ah, to yaya na batta a wannan yanayi, na batta ba magani?" Ai bayan daga baya ka tafi zuwa lokaci kaza, kawai sai ga abokin ka wani shi ne ya so magungunan da yake ya riga ya sanar mai da rashin lafiyar da mahaifiyar ke yi, kuma shi ma ya san da rashin lafiyar. Sai ya zo da a gurguje ya je so ya sai da wayarsa ya so mata magani, sai ya kawo ma mahaifiyar abokinsa. Ana ba ta magani, mahaifiyar ta ji sauƙi, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya dawo gida sai aka game, sai aka ce ba ku yi haɗu da abokin mai? Ai bai gan shi ba. Shine sai ya fito gidan a gurguje yana mai neman abokin nan, sai can suka haɗu. Suna haɗuwa sai ya ce da shi, "Yaya ai ta buga wayar ka ban samu ba?" Ya ce, "Eh, baka samu ba. Dalilin da yasa baka samu ba, na ɗauki wayar na sida ne na sayo mahaifiyarka magani." Ajaban, ji abun ban sha'awa, abun ban mamaki. Wala Allah me yasa shi kansa dan nata bai yi tunanin ya sai da wayar tasa ya sayo mahaifiyarsa magani, bai wannan tunani ba. Amma ga abokin shine yayi wannan tunani cewa to shi bari ma ya sai da wayar da ya sayo mahaifiyar, ya sayo mai sayo mahaifiyar abokinsa maganin rashin lafiya da take fama da shi. Kana da irin wannan abokin? Baka da shi, to kai ta neman taimakon Allah. Da ba kiyama in ta kusa, manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, mafi tsananin wahalar samu shine abokin da zaka amince da shi. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.